Astaghfirullah, astaghfirullah, mun tuba ya Allah, mun tuba ya Allah. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaya wannan annoba babba, coronavirus, ba domin mu ba. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaya wannan annoba babba, coronavirus, ba domin mu ba. Astaghfirullah.
Masu kallonmu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin yaƙi da cutar mashaƙo. Shirin da tashar gidan talabijin ta Standard Voice, wato SVTV, ke ɗaukar nauyin kawo muku a kowace rana. A yau shirin ya yi babban kamu, domin kuwa yana tare da mai girma shugaban kwamitin daƙile wannan annoba a jihar Zamfara, wanda kuma shine kakakin majalisar dokoki ta jihar Zamfara, wato Right Honorable Nasiru Mu'azu Magarya. Honorable, muna yi maka barka da shigo a cikin wannan shirin.
Assalamu alaikum wa rahmatullah, ina ma kowa barka da warhaka.
Masu kallonmu, suna na Ɗahiru Sama'ila Mafara, ni ne zan jagoranci gabatar da wannan shirin. Da farko za mu fara tambayar mai girma kakakin majalisa cewa ina aka kwana game da wannan ɗimbin aikin da kuke yi a jihar Zamfara, musamman na zakulo waɗanda suka harbu da wannan cuta.
To alhamdulillah, lokacin da muka fara aikin nan ba a samu cutar ba, faɗakarwa ce. To daga ranar da aka samu, to an shiga wata gaba ta kuma canza wasu al'amura ko kuma haɗawa guda biyu, wayar da kai da kuma za a yi magance wannan matsala. Dama a cikin shirin mu da muka fara shine fara tanadar da su kansu jami'an kiwon lafiya waɗanda suke su suna da horo don in an samu cutar kuma an horar, samar da waɗannan cibiyoyin wurin aji su kuma an sanadar. Allah cikin iko ne ya samu an kai su, kuma ana ba su kula, kuma a ɗayan ɓangaren ana buɗawa wajen wayar da kai ga al'umma da yadda za a yi sako isa gare su domin a samu kariya, don mun hisan su ragu ba su karu ba. To tunan tunda muna son su dinga raguwa ba su karu ba, dole aikin guda biyu, da na wayar da kai da kuma na ci gaba da kula da su, shine ake. To halin da muke ciki kenan yanzu, aikin kula da marasa lafiya da kuma aikin wayar da kan al'umma daga abubuwan da ke faruwa.
Kawo yanzu mutum nawa kuke da su waɗanda suka harbu da wannan cutar a jihar Zamfara?
Kamar da na faɗa ko a ɗazu, hukumar NCDC ta ƙasa ita ce take ƙayyade kowace jiha mutum take da su. A nan jihar Zamfara ga yanzu abin da ta yi ta mana mutum 72 ta sanar da mu. A wasu Allah ya karɓi rayukansu, kuma an fara samun waɗanda aka sallama daga ciki.
Kun gamsu da wannan ƙididdiga da ita hukumar daƙile cututtuka ta ƙasa, wato NCDC, ta ba da akan jihar Zamfara?
To kasan shi an ce duk abin da baka da masaniya gare shi, to ka tambaya kuma ka dogara ga ma'abuta wannan ilimin. Sun ce mana akwai, sun ba mu wannan sakamako, ko mun karɓe shi da matsayin cewa kaddara ce ta Ubangiji, ya rufe mu da cewa sai mun samu, ko mun samu. Don haka gamsuwa ko rashin gamsuwa ga abin da ya riga aka bayyana muku a halin da ake ciki yanzu ba ta tashi ba ce, ba ta maganar mun gamsu ne ko mun gamsu ba. A'a, ya za a yi su da aka ce musu da ita mu tabbatar da cewa sun rabu da ita ko kuma ba su ma da ita ɗin, shi abin da dame.
Kawo yanzu cibiya nawa kuke da ita ta kwantar da marasa lafiya waɗanda suka harbu da wannan cuta a jihar Zamfara?
Guda biyu muke da su yanzu wanda ake kwantar da mara lafiya ga wanda suka harbu da wannan cuta. Ɗai a asibitin Yarima Bakura ta ƙwararru, ɗai kuma a Damba, wata tsohuwar primary health care da muka maida ta ta kasance cibiya.
Amma bayanan da muka samu daga wasu marasa lafiya waɗanda yanzu haka suna kwance a asibitin sun tabbatar da cewa an kwashe su daga wannan cibiya ta Damba an maida su asibitin Yarima Bakura. Ko kuna da wannan labarin?
Kamar yadda ko da an tambaye ni cewa an rufe cibiyar Damba, ni ce ma yan jarida ban san da an rufe cibiyar Damba ba, domin na san kullum tana tana aiki. Illa cibiyar Damba wata cibiya ce da aka yi ta lokacin da muka samu labarin ciwo, an fara gina ta, kuma yanzu ana gina. So ba ta kai ga matsayin cewa muna iya kai duk waɗanda an mara lafiya a wannan wurin ba. Shi sa muka yi unhwan da cibiyar mu ta biyu ta Yariman Bakura, muka raba mara lafiya nan, saboda lambobin da muke da su ya fi ƙarfin cibiyar da muke da ta a Damba. Shi sa muka dawo a Yariman Bakura. To dawo da muka yi shi ke sa ka ji an ce an kwashe ke mutane daga Yarima, daga cibiyar Damba an rufe ta an dawo Yarima Bakura. Mu kuma a namu saniya da abin da muka yi shine saboda sun yawaita can ba a yi da gama gyaran ta ba, illa dai muna da wurin take ɗauka adadin mutane, adadin take ɗauka kuma ya fi ƙarfin ta ga yanzu, muka sake dawo da wasu kaso a asibitin Yariman Bakura. Shi a gaskiya al'amari.
Akwai ƙorafe-ƙorafe daga su marasa lafiya waɗanda suka harbu da wannan cuta a jihar Zamfara Na cewa ba ku ba su cikakka kulawa da ya kamata, a taƙaice ma babu wani jami'in gwamnati da ya taɓa zuwa ya duba su. Me za ka ce akan wannan?
Dama ita wannan cibiya in an keɓe ba lokaci ba na zuwa a diba mutum. A lokacin za ka ka diba mutum, a lokacin kuma kai kanka ka ƙara yaɗa ta al'umma. Jami'an kiwon lafiya su kansu da a ƙwararri ba a yadda su ta yi ba sai wanda aka ba horo gare ta. Kowane jami'in kiwon lafiya, in ka zama likita, kana da lasin cewa duk wata irin cuta za ka kara mata gaba ka duba mara lafiya, amma irin wannan mai yaɗuwa kamar wutar daji sai an ba da horo. Don haka babu wata dama da za ta sa wani jami'in gwamnati ko wani sarki ko mutum ya tafi wajen wannan wurin, domin zuwan shi na iya zamantowa illa. Illa dai abin da ake so, jami'an nan su ci gaba da aikin su, don su ne Allah ɗora ma wannan nauyin, ba nauyin kowa ba ne. Ga wannan lokaci yanzu babu wani jami'i ko kuma babu wani alkali da ya jami'in kiwon lafiya. Su suke zuwa suna duba su, suna kula da su. Shi sa don haka korafin na ba a zuwa gare su, in ji jami'in gwamnati.
Ba a kula da su ma suka ce.
Ito shi
Akwai yunwa a wurin.
To, korafe korafe ba za ka rasa shi ba, amma dai ni a sani na, ko yanzu nan kamar shigo shirin nan, na sana tattauna da su ta wayar hannu. Tabbar na fara yi musu tun ne magana abinci.
Mu ma mun hira da su.
Shin akwai magana abinci? Ya sanar da ni tsakani da Allah kullum ana kawo musu abinci sau uku ga yini. Nake tambaye shi, abincin da ake kawo muku, ni a matsayin dan adam speaker ina iya ci ne, kai kana iya ci ne? Yace da ni da shi duk muna cin wannan abincin. Abincin da ni, shi, kai muke iya ci shine abincin da aka da ba kowa, kuma shine ake kai musu, kuma shi ya faɗa.
To amma akwai bayanan da suke cewa wasu daga cikin waɗanda aka keɓe a wannan cibiya ɗin, kusan mutum uku daga ciki sun gudu. Kuna da wannan labarin?
Ban samu labari ba sai yanzu daga yammacin nan, a lokacin da nake so in gana da ku yan jarida, na samu labarin cewa tabbas wasu daga ciki sun riga sun gudu. Wannan yana daga cikin wani ƙalubale shi ma da ake fuskanta ko waɗanne santoci ko cibiyoyi.
To honorable, ko kun binciki makasudin da yasa suka gudu?
Eh, ai yanzu ba ma binciken makasudin da yasa suka gudu ba ne, a'a, tun na shigowa ta yanzu samu labari shine mu ma fara bincike mu gani su wane suka gudu, shin sun ma gudu din, in kuma sun gudu ina suka tafi. Shi abin da zamu kenan. Tun yanzu labari zo mu, so dole ne sai mun bincika. Shi abin da aka ce, duk sanda aka zo da korafi, to a matsayin ka na shugaba ka duba shi. An ce mana sun gudu amma babu da masaniya. To bincike za mu ta mu tabbatar cewa wanda aka ce sun gudu sun gudu din, in sun gudu su ne kuma ina suka tafi.
Wani abu da ya kamata a ce ya zama ƙalubale ga wannan aikin kwamitin naku shine wayar da kan jama'a, domin akwai alamomin karamcin fahimtar yadda ya kamata mutane su yi domin kariyar kansu daga kamuwa da wannan cuta. Akwai wani abu da kuke ta wannan ɓangaren?
Akwai. Saboda haka shi ya sama gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun ya ƙara tanadar da motoci na wayar da kan al'umma har ƙwara 20 ɗauke da sifikun abin magana, waɗanda an riga an tanade su, suna nan, za a ci gaba da amfani da su a shiga lungu da saƙo na jihar Zamfara domin a faɗi cewa akwai ta kuma gaskiya ce kuma ga za a magance ta. Wannan yana daga cikin ƙarin yunkurin da aka yi. Akwai kuma kukan koyon jarida da ake muna amfani da ku a kafofin watsa labarai na isar da saƙo ga al'umma. Shi sa har yanzu ma muka sake zuwa muka zo muka ziyarce ku domin mu ƙara isarwa. Wannan ma na cikin yunkurin na wayar da kan al'umma.
Wani abu da ya shafi mu kanmu jami'an aikin jarida a jihar Zamfara shine irin yadda muke ganin su kansu malaman lafiya da suka san kable da ba'adin yadda za su kare kansu, ana samun ɗaiɗaikun su waɗanda suke kamuwa da wannan cuta, balantana waɗanda suke ƙoƙarin faɗakar da jama'a da ilmantar da su. Akwai wani abu da kuke da ƙudurin yi domin ganin cewa su kansu 'yan jaridar suke aiki ta wannan haujin an samar da cikakkar kulawa da za ta kare lafiyarsu?
To dama burin mu jihar Zamfara ba 'yan jarida ɗaya ba, duk al'umma ma gabaki ɗai ya zan an samu su da kariya don kada su kawo wannan cuta. Kuma kamar da ka faɗa, kowace ƙasa irin wannan cuta da ke yaɗuwa tana tabbata ta kama wanda ke matsa ta kusa gare shi. Kuma ita cuta ba ta da likita, ba ta da ɗan jarida, ba ta da al'ummar gari, duk ɗaya muke gare ta. Don haka tanadar da kayayyaki da ɗan jarida da likitoci da mu al'umma duka abin da addamu gwamnati ne, kuma abin take yi ne ta yi tana kan yi, kuma sai abin da ci gaba.
Masu kallon mu, kada dai a sha'afa, ana tare da shirin yaƙi da cutar mashaƙo, shirin da tashar gidan talabijin ta Standard Voice take ɗaukar nauyin kawo muku a kowace rana. A yau shirin yana tattaunawa ne da kakakin majalisar dokoki ta jihar Zamfara, wanda shine kwamitin daƙile wannan cuta a jihar Zamfara, wato Right Honorable Nasiru Mu'azu Magarya.
Yanzu kuma lokaci ne da za mu tafi takaitaccen hutun rabin lokaci. Idan mun dawo za mu ɗora a cikin wannan shirin, sai a dakace mu.
Ga kira ga mutane bai ɗaya. Coronavirus cutar da ta addabi duniya. Mu kiyaye tsafta, lafiya ce jarin rayuwa. Wai mecece corona? Ana ta faɗa mu jiya. Cuta ce 'yan uwa, gashi nan ta addabi duniya. Ba dabba ba mutane, ana iya ɗauka bai ɗaya. Hanyoyin numfashi take bi, ba ta barin ɗaya. Bayyana ta jikin mutum sati 2, ba ta yin ɗaya. Amma kuma na ji waɗansu mutane na ta hayaniya. Sun ce cutar ma wai ƙarya ce, ba ita duniya. Wasu sun ce wai baƙar fata ba ya yi gaskiya. Na ji an ce ba ta kama musulmai, an saki gaskiya. Ita annoba idan har ta zo ba ta yin wariya. Kuma ɗauki matakin kare kai, magana kan gaskiya. Ta yaya wai ake ɗauka? Ki faɗa mana 'yar uwa. Da me ita in ka haɗa jiki za ka iya kamuwa? Ko ai atishawa in kana gun sai ka yi kamuwa. Ko da tari mai ita in yayi sai ta yi yaɗuwa. To menene alama na cutar tun da kina gani? Likitoci sun ce da akwai ciwon kai kun gani. Da akwai kuma zazzaɓi har mura in ta yi tsanani. Ciwon ƙirji da limoniya har koda na jini. To yaya za mu kare kanmu gudun yin kamuwa? To a farko tsafta ita ce jigon kuma garkuwa. Wanke hannunka da sabulu, cuɗa ku na saruwa. Atishawa, tari, sanya tishu don kare 'yan uwa. A kiyaye kai hannu a baki da hanci, idanuwa. Da akwai takunkumin rufe hanci kusa da garkuwa. A nemi abinci mai kyau, a sha 'ya'ya na itatuwa. A tsaftace duka abin da ake ta taɓa shi da hannuwa. Matattakala ta bene da ƙofa har da abin hawa. Haɗa tebur, kujera na ofis kafin kai hawa. Daga kun ji alamomin mu na baya za su yi wanzuwa. Garzaya gun likitoci, faɗa musu me ke faruwa. Shin wai da akwai maganin ta ne? Ki faɗa mana 'yar uwa.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa a cikin shirin yaƙi da cutar mashaƙo. Kamar yadda muka faɗi, yau shirin yana tare da mai girma shugaban kwamitin da gwamnatin jihar Zamfara ta kafa domin daƙile yaɗuwar wannan cuta a jihar Zamfara, wanda kuma shine kakakin majalisar dokoki ta jihar Zamfara, wato Right Honorable Nasiru Mu'azu Magarya. Mai girma shugaban wannan kwamiti, wani muhimmin batu shine maganar ƙarancin waɗannan abubuwan da ake amfani da su wajen kare shaƙa iska ko numfashi daga sauran jama'a. Wasu jihohi ma mun ga sun gabatar da shiri na musamman na raba wasu miliyan 1, wasu miliyan 2, wasu dai gwargwado abin da ya samu, domin a taimaka a samu wa jama'a sauƙinsu bisa ga yanayin da ake ciki. A da ana sayar da ɗaya akan naira 20, yanzu ya kai kusan naira 350, wanda yake yana ɗaya daga cikin ƙalubalen da mai ɗan ƙaramin ƙarfi ake gani bisa ga lokacin da ake ciki ba zai iya samar da shi ba. Akwai wani shiri da kwamitin ku yake yi na ganin cewa an samar da wannan abun domin taimakawa su 'yan jiha?
Kamar da ka ambata, wannan abu gaskiya yana da cikin abubuwan da yana da wahala ƙwarai da gaske, amma dai babu lokacin da gwamnatin Zamfara ba ta tanadar da shi. Tun da aka fara wani yaƙi da wannan cuta, tun kama a samu ɓullarta, to gwamnati tana ta kawo wannan shi takunkumin da ake amfani da shi ga al'umma don rage yaɗo ta wannan cuta. Abin da kawai nake kira a nan shine, in ka lura ga wasu jihohi, to aikin na tanadar da wannan abubuwan duk ba na mutum ɗaya ba ne. Ba a dogara da cewa dole sai gwamnati za ta yi tanadar da wannan ba. Ƙungiyoyi na ciki, masu hannu da shuni na ciki, wasu jami'ai duk suna ciki sukan yi wannan, wanda mu a jihar Zamfara muna da karamcin yawan irin waɗannan mutanen da za su wannan yunkurin su taimaka ma gwamnati akan wannan abun. Ba kama wasu jihohi, jihohi za ga suna yi da dama. In ka ɗauki misali jihar Kano da take da cunkoso da kuma matsaloli, da in ka lura yadda wasu ɗaikakkun mutane da ƙungiyoyi suke tanadar da waɗannan abubuwan ga al'umma tun kamun wanda gwamnati ke tanadar, wato abin zai baka mamaki. Amma dai mu a nan alhamdulillah ita gwamnati tana ta yi kuma bata fasa ba, za ta ci gaba tanadar da su gwargwadon hali. Amma dai su kansu mutane su ɗauka cewa duk abu ya samu irin wannan na annoba, kada a ɗauka cewa aiki ne na mutum guda. Aiki na ne, aikin ka ne, duk abin da nake iya yi don mu samu kara mu tsira don mutanen mu ne.
Sai maganar gudunmawa da ake cewa wasu 'yan jiha da wasu ɗaiɗaikun mutane sun ba da domin yakar wannan cuta a jihar Zamfara. Me ake ciki game da wannan?
Kamar da ka sani, tuntuni mun sha faɗi da ma musu godiya akan abubuwan da suka ba da na gudunmuwa. Kuma waɗannan bayan Allah mahiyancin su 'yan asalin jihar Zamfara ne, gwargwadon hali suka taimaka ga abin da suke iya badawa. Kuma wannan abin da suka iya badawa ana tattara shi, an samu wani wuri da ake ajiye shi ana tattarawa, wanda da zaran lokaci ya ba da, yanayi ya ba da, aka tattara alƙalumma ga baki ɗai, zai unhwani al'ummar Zamfara waɗanda suke da buƙata a taimaka mu ga irin wannan hali da ake ciki.
Kawo yanzu ko za ka yi mana bayanin kaɗan daga cikin abubuwan da suka zo hannu?
Muna da kayayyaki da suka shafi gero, suka shafi dawa, suka shafi shinkafa, suka shafi taliya, kai har da gishiri wannan da ake girki wani ya ba da gudunmuwa. Muna da su a sto. Ko muna da waɗanda suka taimaka da ba da gudunmuwa ta kuɗi, ƙungiyoyi daban-daban da jami'an gwamnati, kowa gwargwadon hali muna da wannan.
Akwai kuɗi a ciki?
Akwai kuɗi a ciki na gwamnati. Ba zan iya faɗi ba saboda ban zo da alƙaluman ba ga lokacin da zan shigo shirin nan.
To mai girma kakakin majalisa, akwai wani kira da za ka yi na musamman zuwa ga al'ummar jihar Zamfara dangane da wannan muhimmin aikin da kuke?
A kira na da nake ga al'ummar Zamfara shine har yanzu aiki ba namu ba ne kadai, ba na gwamnati ba ne kadai. Annoba annoba ce ga gwamnati, ga al'umma. Don haka ina kira al'ummar Zamfara su ɗauki annoban nan mu yi yaƙi da ita tare da mu da su. Duk gudunmuwar da mutum ke iya badawa ta tsakani da Allah don a magance, ya ba da ta. Ta magana ce, ta taimakawa ce, ta ba da shawara ce, da ko da bin doka aka ce ka bi doka ka bi, to ka ba taka gudunmuwa. Domin muna da ƙalubale ta wannan fuskar a ce a yi kaza ne jami'an kiwon lafiya, a bar kaza, a nisanci kaza, amma mu mafi yawanci muna karya waɗannan dokokin, sai muga cewa kamar an sa su ne ko don son kai ko don son rai. To kiran nake al'umma su sani cewa duk annoba ce, damuwa da tayuwa ta ce ake ce ma annoba, a ce ka abin da dama ka saba ne, sai ka bari hawan lokaci, in Allah ma sai ka ci gaba da al'amuranka. Shi ya kiran da ke yi, da kuma addu'a ga ƙasa da jiha, al'umma kowa ta rubuta roƙon Allah, musamman wannan wata mai albarka, sai Allah magance mana wannan matsala. Shi ne saƙon da ke da shi a al'umma.
To madalla masu kallon mu, saboda karamcin lokaci iyakacin abin da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin namu na yau, sai kuma wani lokaci da Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin da ma wata tattaunawa a cikin wannan shirin. A madadin sauran abokan aikin nawa wayanda suka taya ni hidimar kawo muku wannan shirin, ni da na gabatar Ɗahiru Sama'ila Mafara ke cewa barkamu da shan ruwa.
Astaghfirullah, astaghfirullah, mun tuba ya Allah, mun tuba ya Allah. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaye wannan annoba babba, coronavirus, ba domin mu ba. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaye wannan annoba babba, coronavirus, ba domin mu ba. Astaghfirullah.